Da zan yadda da wani hadisi duniya, wannan shine farko. Kuma da Allah sa an yadda da wannan hadisin, ni da kaf hadisai ma na yadda da su. Kawai matsalar da aka samu, duk yadda hadisin nan ya burge ni, sai suka ce ba ingantacce ba ne. Ka san abin da shi hadisin ya ce? Hadisin cewa yayi, duk wani hadisi da kuka gani annabi ya ce ku auna shi da Qur'ani, in kuka ga yayi daidai da Qur'ani, bai saba ma Qur'ani ba, to ku yi aiki da shi. In ko kuka ga ya saba ma Qur'ani, to kada ku yi aiki da shi. Sai suka ce wannan hadisin ƙarya ne.
A'a.
Ka san abin da yasa suka ƙaryata shi? Yo ai suna da buƙatu iri-iri da suke so su kawo ta wurin hadisi, kuma Qur'ani ba zai goyi bayan wannan buƙatun ba.
Gaskiya ne.
Na farko, suna da ajanda ta ta'addanci, Qur'ani ba zai goyi baya ba.
Bai goya.
Suna so su yi annabi batanci, ba zai yiwu ba in an bi wannan ka'ide. Shi abin da hadisi ya ce, ga nan zan karanta, cewa ya duk wani hadisi to a auna shi da Qur'ani, in yayi daidai da Qur'ani, aka ce annabi ya ce, to daga wurina ne. In ko kuka ga ya saba ma magana Allah, ya ce to ba daga wurina ba ne. Sai suka ce wannan hadisin ƙarya ne. To a duniya ni da Allah sa kun yarda da wannan hadisi, da na yarda da hadisai, sai ya zama Qur'ani shine ma'auni.
Ƙwarai ku.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Ga yana cikin Aljami'u Sahih, Musnad al-Imam Rabi, gashi a daga shi haka, eh, ba su gan shi ba ko? Ka gan shi ya fito? To gaya, wato hadisi na 41 daidai, ya ce an ibn.